Mutane da dama suna danganta matsalolin da yawancin mata ke faɗawa kan zigar ƙawaye da kuma tasirinta ga ma'aurata, da ke danganta mutuwar aure ga tasirin zigar ƙawayen, kan yadda wannan mummunar ɗabi'a ke kawo cikas ga zamantakewar aure, musamman ma arewacin Najeriya. Wani fitaccen malami a Kano, Malam Kamis Idris, ya yi tsokaci akan wannan batu.
To, alal haƙiƙati, yawan ƙawaye yana daga cikin abubuwan da sukan jawo matsaltsalu a gidajen aure, musamman ga su mata. Duba da yanayin ba kowace ƙawa ya kamata a ce ana ƙawance da ita ba. Wata ƙawar mutuniyar kirki ce, amma wata ƙawar za ki ganta kawai 'yar abi yarima a sha kiɗa ne. Idan ta zo ta tarar da cewar kina gidan mijinki, kina zaune na lafiya da mijinki, rayuwarki tana ba ta sha'awa, to ƙarshe za ta dinga shirya wasu abubuwa ne wanda za ta ga ta fitar da ke daga wannan gidan ita don ta maye gurbi, ko kuma ta dinga jin hassada na cewar ya ke kika samu da ingantacciyar rayuwa, ita kuma ta samu akasin haka. Don haka za ta dinga shirya tuggu kala-kala don ganin ta kawar miki da taki walwalar a gida. Kuma wata har ta kai ga tana zuga ki, ta ce ki wa mijin tsageranci ko makamancin wannan. Ƙarshe ki zo ki samu matsala tsakaninki da mijin, shi kenan aure ya lalace, ke kuma ki dawo kina da na sani. Don haka wajibi ne ga dukkan wata mace ta san irin ƙawayen da za ta yi mu'amala da su. Duk ƙawar da ta san cewar mutuniyar kirki ce, to ta riƙe ta a matsayin ƙawa mai abokiyar shawara wadda za su iya tattauna wasu matsaloli da ita, ba wadda kawai duk sanda aka tashi za ta dinga zuga ta tayi abin da bai kamata ba.